Ka riƙa faɗa. Wal hasadu, da hasada, Allah ya wani ni'ima ka riƙa jin ina ma a kwaci. Wal bugudu, da kiyayya, haka kawai ka riƙa kin dan uwanka. Wa ru'yatul fadli, da ganin fifiko alal gairi akan waninka, ka riƙa ganin kafi wani dan uwanka musulmi. Wal hamzu, da kibce, wal lamzu, da yafice, wal abasu. Amma a nan hamzu da lamzu da gamzu abun guda uku ne. Ɗaya ana yin shi da hannu ne, shi ake cewa yafice. Ɗayan ana yin shi da ido, shi ake cewa kibce. Ɗaya ana yin shi da baki, shi ake cewa zumɗe. Yawwa, wai za mu rubihim ya tagama ko wailul likulli humazatin lumaza. To shi Hamzu shine kibce, Lamzu shine zunɗe na baki, gamzu kuma shine yafice na abin nan.
Shine ya fice. Na ido.
Ba tana Aisha tana cewa idan manzo Allah zai sujada ga mazani ba, kaga ai taba ta yake, shine ainihin yafice haka. Wal abasu, wasa haramun ne. Wasu kuriyatu, ba'a haramun ne. Ba'a shine ka riƙe wa mutum ainihin abin da mutum bai da shi, ka riƙa zoliyan shi, kamar jiya wasu su ce zoliya haka, shine sukuriya. Wal zina, haka nan zina haramun ne. Wan nazru ila al ajnabiyyati, kallo zuwa ga bari, matar da ba matarka ba, ba yar uwarka ta ainihin muharrama ba. Wa talazzuzu bi kalamiya, da jin daɗin maganar ta ne haramun ne. Kaga kenan ba maganar mace ne haramun ba, tana yi kana jin daɗin magana, to wannan jin daɗin magana shine haramun. Amma za ku iya ciniki da mace, za ku iya hira, za ku iya komai. Wa aklu amwalin nasi, cin dukiyar mutane bi gairi ɗibi nafsin, ba da daɗin ransu ba, dole dole su baka ko ka kwata, haramun ne. Wal aklu bi shafa'ati, ci da ceto haramun ne. Aw biddini, ko ci da addini, duka haramun ne. Wa ta'khiru salati, jinkirta sallah an auqatiya, daga lokutan sallan, haramun ne. Wala yahillu lahu suhbatu fasiqin, baya halatta ga mutum yayi aboki da fasiki. Wala mujalasatuhu, bi halatta yayi zamantakewa da shi ba, da gairi daruratin, ba tare da larura ba. In ma larura ne kama kuka zauna tare da shi, laruran yana wucewa ka tashi ka bar gun. Wala yatlubu ridal makhluqina, bi halatta mutum ya nemi yardan abin halitta ba, bi sakadil khaliqi, da fushin mahalicci. Kai abin da wani maluki zai yarda da kai, wanda kuma yin abin Allah zai fushi da kai, bi halatta ba. Qala Allah subhanahu wataala, Allah subhanahu wataala ya ce wallahu wa rasuluhu, Allah da manzon shi a haƙu shi yafi cancanta an yardo su yarda da shi, in kanu mu'minina, in sun kasance mu'minai, su yi abin da Allah zai yarda da su, annabi zai yarda da su. Wa qala alayhi salatu wassalam, manzo Allah alayhi salatu wassalam ya ce la ta'ata li makhluqin, babu biyayya ga abin halitta fi ma'siyatil khaliq, cikin saba wa maliki. Wala yahillu lahu, baya halatta ga balagagge mai hankali an yaf'ala fi'lan, ya aikata wani aiki, hatta ya'lama hukumar Allah fihi, har sai ya san hukuncin Allah cikin aikin. Wa yas'al ulama, to idan bai san hukuncin Allah ba ya zai yi? Yas'al ulama, ya je tambayi malamai tun da akwai wanda suka sani. Sannan wa yaqtadi bi muttabi'ina li sunnati Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, amma idan koyi zai yi, yayi koyi da malaman sunna wanda suke bin sunnan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kaga wajen biyu, wajen tambaya duk malamin da ka san ya sani ka tambaya, amma wajen koyi kuma ba da kowane malami ba, dan akwai malami mai bidiyoyi, akwai malami mai kaza, ka duba waye malamin sunna wanda yake kafa akan sunnan manzon Allah, da shi za ka yi koyi. Su waye malaman sunnan? Ga sifansu. Yace allazina, su ne waɗanda ya dulluna ala da'ati Allah, kullun aikin su suna nuna, suna shiryar da mutane bisa bin Allah. Wa yuhazziruna, suna tsawatarwa min ittiba'i shaytani, daga bin shaytan. Wannan su ne malaman sunna. Wala yarda li nafsihi ma rabiyul muflisuna, kar mutum ya yarje wa kanshi abin da fallasassu suke yarje wa kansu. Fallasassu su ne kamar da yadda an yi mufallis da manzo Allah ya bayani, wanda zai je lahira da aiki mai kyau amma ya cuci mutane, a kwashi aikin shi a watsa musu a kai shi wuta. Shine ya ce allazina, su ne waɗanda ba'at amaruhum, rayuwarsu ya tozalta, fi ghairi da'ati Allah, ba a cikin bin Allah ba, suke ta saba wa Allah a rayuwarsu, to wannan su ne fallasassu a lahira. Fa ya hasratahum, ya bakin cikin su. Kaga hasra in ya zo bi gairi nukta yana nuna bakin ciki, hasra kuma shine asara. Shine ya ce fa ya hasratahum, ya bakin cikin su, ma'ana za su yi bakin ciki mai tsayi. Wa ya tula bukaihim, ya tsawon kukan su, ma'ana za su yi kuka mai tsayi yawmal qiyamati, ranar tashin kiyama. Nas'alullah subhanahu wa ta'ala, muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala an yuwaffiqana, ya sa mu dace, littibai sunnati nabina, da bin sunnan annabin mu, wa shafi'ina, mai ceton mu, Muhammadin, annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam.
Faslun fi tahara. Wannan fasali zai karantar da hukuncin tsarki. At-taharatu qismani, shi tsarki kala biyu ne. Taharatu hadasin, akwai tsarkin kai wanda za a ce alwala ya karye ka sake alwala, wanka ya karye ka sake wanka. Kaga shi shay'un ma'anawi ne ba hissi ba. Dan yanzu misali in mutum yayi alwalan sai alwalan ya karye, sai aka ce nuna mana karin a jikin shi, ai kaga ba za a gani ba. To shi ma wannan tsarki ne. Wata haratu khabasin, akwai kuma tsarki na najasa, wanda in najasa ya taba rigan mutum ko jikin shi ko gurin da zai sallah a ce wanke. To wannan su ne ainihin kaloli na tsarki guda biyu. Wala yasihul jami'u, gaba ɗayan su da na hadasin da na kabasin baya inganta illa bil ma'i tahiril mutahhir, sai da ruwa mai tsarki mai tsarkakewa. Wa huwa, ruwa mai tsarki mai tsarkakewa shine allazi wanda lam yataghayyar launuhu, kalan ruwan bai canza ba, aw ta'amuhu, ɗanɗanon shi bai canza ba, aw ra'ihatu, warin shi bai canza ba. Kuma canzawan bima yufariquhu, bai canza da abin da yake rabuwa da shi galiban mai rinjaye ba. In abin da ya shiga ruwan ya canza shi baya iya rabuwa da ruwan, mafi yawa abin yana tare da ruwa, to yanzu wannan da ya canza mar kala ko ɗanɗano ko wari ba matsala. Sai abin da yake bare ya shiga ruwan ya canza ɗaya daga cikin abubuwan nan. Kaga sharaɗin biyu ne, sai abin da ya shiga bare ne kuma sai ya canza ɗaya daga cikin abubuwan nan. Amma in abin da ya shiga ba bare ba ne ba matsala, ko kuma baren ne ya shigan ka gani amma bai canza ɗaya daga cikin abubuwan nan ba, duk ruwa mai tsarki. Kazzaiti, kamar narkakken mai, wasamni da daskararren mai kamar irin su man shanu da sauransu, waddasamu da mai, waddasami da maiko kamar irin romo ko miya mai maiko haka, kullihi dukkan wannan yana ɓata ruwa. Walwazakhi da datti, wasabuni da sabulu, walwasakhi da annakiya shine dauda, wa nawihi da makamancin shi. Shi wazak yawanci ana samun shi a cikin ruwan ne, wasak kuma ana samun shi ne a jiki ko a jikin tufafi haka, a ce riga yayi datti haka. Wa nawihi da makamancin shi. Wala ba'sa bit turabi, babu laifi biturabi da ƙasa dan ya shiga ruwa ya canza mar ɗaya daga cikin abubuwa uku nan, za a iya ibada da wannan ruwan. Wal ham'ati da kanwa, wasabiqati da gishiri, wal ajuri da koya, wa nawihi da makamancin wayannan duka babu matsala dan ya shiga ruwa ya canza ruwa, za a iya amfani da wannan ruwa.
Mu nusan wajen wal ham'ati was sabqati wal khuzzi.
Eh, a ajur ne wajen.
Okay,
Ajur ne, eh. A nuska kyakkyawa yana zuwa kai me ya sama ajur ya sama ba? Wal khazzi yake sa, amma wal ajur shine mai kyan. Nuska mai kyau yana sa wal ajuri da ainihin koya jar ƙasa. Aha. Dan khazzu din fasaran shi zaɓen Masar. Shi kuma zaɓen Masar kwata-kwata ba ma'ajin ba ne. Wato tufafi ne ake saƙa shi da ainihin alhariri da auduga, shi suke cewa alkhazzu. Amma a nan wal ajur ne.
Karmakato.
Eh? Karmantako abin dafawa. Karmantako ɗin wato wai abu ne ma'adin na ƙasa wanda ake ɗauko shi a sarrafa shi, kamar duwatsu da ake ɗauka a sarrafa su zama siminti, to nan shine karmantako. Eh, karmantako. Eh?
Juli.
Juli? Suke cewa da Kanuri kenan? Ah, shine karmantako. Duk abin da za a ɗauko shi a sarrafa shi a ma'adin na ƙasa ya zama wani abu, shi ake cewa karmantako.
A nusa mutum mai yake zama?
Al'ajurin shine jan ƙasa.
Wal ajuri, yawa ajur shine ainihin jan ƙasa, a koya suke ce ma.
Koya.
Eh, yawanci da malamai suna jiƙa shi su yi wasalin Qur'ani da shi na yambari da sauransu haka. Kuma mata ma da suna yin wani abu da ake shafa a fuska, fanke ke ko me ake cewa, to shi ma duk ajur din ne.
Yanzu koda ya ɗauke shi.
Eh, koda ba?
Na ga kwana tana shafa.
Suna yi a yanzu adan da yanzu duk an da shi su da yake yanzu. Fasulun.
Na'am.
Rabewa kenan. Idza ta'ayyanatin najasatu, idan najasa ta ganu ga mutum, ma'ana ya ga najasa zahiri, to gusila mahalluha, a wanke gurin da ainihin aka ga najasa. Kaga ta ayyana daga ainu ne, gashi nan zahiri an ga abin, to a wanke gurin da najasa ya taɓa. Fa in iltabasat, idan ya rikitar, a nan zaka ga suna cewa wai in ya fantsama. Ai ko fantsama in a guri ɗaya fantsama iya gurin zaka wanke. Yana nufin fa in iltabasat, idan ya rikitar, ma'ana najasan ka tabbatar da ya taɓa amma ya rikitar da kai, ka rasa gane wani ɓangare ya taɓa jikin riga.
To gusila saubu kullu, sai a wanke rigan gaba.